إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Asabar 12 kenan ko 11 ga watan Jumadal Ula ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Mana muna fuskantar ayyamul bid. Yau 11, kaga gobe 12, Monday 13 kenan. Ok, azumin Monday yana da mahimmanci a matsayin shi na Litinin kuma a matsayin shi na ayyamul bid. Sannan sai ka ci gaba Talata, Laraba. To kaga satin da za mu shiga shine satin azumin wannan watan ke. Alhamis dama yana nan ko akwai ayyamul bidi ko bayan. Yanzu muna da ayyamul bidi guda uku: Litinin, Talata, Laraba. Karigo zuwa ranar Alhamis. To ranar Juma'a ma tana da falala in ka dace. Khamsun man amilahunna fi yawmin, khamsun man amilahunna fi yawmin katabahu Allahu min ahli aljanna. Tunda kai kaga kayi ranar Alhamis, to kana da automatic ticket ka zarce zuwa ranar Juma'a. Khamsun man amilahunna fi yawmin katabahu Allahu min ahli aljanna. Na ɗaya, man sama yawmal jumu'a, yani wifaqan lan firadan, wifaqan ya dace da wani azumin da kake. Waraha ila aljumu'a, ai daman za mu je ku Juma'a. Na uku, wa'ada maridan, sai ka bi ka gaida wani mara lafiya. Na huɗu, wa shahida janazatan. Na biyar, wa a'taqa raqaba, ka yanta bawa. Yanzu babu sai tasbihai, kai tasbihi 100 ko kai la ilaha illallah guda 10 ko guda 100, khalas, mun dace bi idhnillah. To kafin mu ci gaba da karatun Almi'atun Nabawiyya fil Ahadith al Aqdiyya, tambayoyi sun yawa, wai menene gaskiyan ingancin wannan hadisi? Hadisan kaman guda biyu zuwa uku. Hadisin inna ma'sharal anbiya, wai su taron annabawa. Kaga taron annabawa daga wa kenan? Daga Annabi Adam zuwa gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Umirna bi ta'jili fitrina, an umarce su gaggauta buɗe baki, an umarce su jinkirta sahur, wa an nada aymanana ala shama'ilina fi sala. To wani ya ce wai hadisin da'ifi ce, a to ya duba dai karatun sosai, ni ga malaman da na ga sun inganta hadisin. To kaga yana buƙatan shi ya kawo waye ce hadisi da'ifi, ba wai zai ce akwai wani a ciki wani da'ifi ba ne. A Ibnu Hibban ya rawaito hadisin, kuma ma'anan Ibnu Hibban ya rawaito hadisi shine ya inganta hadisin kin. Na biyu, Ibnu Rajab Alhambali a cikin Fathul Bari, mujalladi na 3, shafi na 332, ya ce isnaduhu ala sharti Muslim. Me yake nufi kenan? Malami na uku, Alhaithami a cikin Majma'u Zawa'id a juz'i na 2 shafi na 105 ya ce rawahu Tabarani wa rijaluhu rijalus sahih. Al-Imamu Suyuti ya kawo wannan hadithin a Tanwiril Hawalik, sharhin me kenan? Muwatta Malik. Tunda Malik ya yi babi musamman ɗora hannun dama akan hagu, sai ce akhrajahu Tabarani fil Kabiri bi sanadin sahihin. Ok, bai ce bi sanad, bai ce wai hadisin da'if. Kaga yanzu ka ce wai hadisi ne da'ifi, ka raunata abubuwa guda biyu kenan. Isnadin mai rauni ne, matanin ma mai rauni ne.
Amma dama dama ka ce isnaduhu da'if, shine ya ce okay, isnadin mai rauni ne, amma matanin fa ba mai rauni ba ne. To amma almuhim, shi Imamu Suyuti yake cewa akhrajahu Tabarani fil Kabir bi sanadin sahihin. Malami na biyar, Imamu Zarqani, yana da littafi mai sharhin Muwatta, ana ce mai Sharhu Zarqani, a mujalladi na 2, shafi na 49, kamar da yake rubuce, shi ma ya ce rawahu Tabarani fil Kabir bi sanadin sahihin. Sannan Alhafiz Al-Mughlata'i a cikin Sharhu Sunan Ibn Majah, sharhin Sunan Ibn Majah, ya yi sharhin wani ɓangare, mujalladi na 5, shine na ƙarshen ke. Kaga ya ƙare Kitabu Sala, inda ya ƙara wannan sharhin zai iya kaiwa irin mujalladi 40 ɗin nan, sharhin Ibnu Majah. To shi ma yake cewa a mujalladi na 5, shafi na 1409, kamar da na rubuta shi, rawahu Tabarani fil Awsat bi sanadin sahihin. Har yanzu ban ga malami zai ce wai bi sanadin da'ifin ko hadithun da'ifun. To kaga irin karatun Najeriya ke, sai a hankali, fallahu musta'an. To wannan hadisin dai ba hadisi ba ne da'ifi. Inna ma'sharal anbiya umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suhurina wa an nada aymanana ala shama'ilina fi salah, hadithun sahihun. Sannan ka duba Mala Albani a littafan shi ya inganta hadisin, kamar Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Aslu Sifati Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu dace. Za mu tashi kan hadisi na 12 a cikin Almi'atun Nabawiyya fil Ahadithil Aqadiyya. Mala yake cewa rahimahullah, an Abi Hurairata radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu qala: والذي نفس محمد بيده، والذي نفس محمد بيده، لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. رواه مسلم. والذي نفس محمد بيده، لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. رواه مسلم. Hadisin fassarar shi da Hausa, sai mu ɗauki matsalolin da za mu ɗauka cikin hadisin. Abu Hurairah radiyallahu anhu, shine Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi, yace an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallam yace: wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hannun shi. Oke, wannan uslubin rantsuwa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. La ya rantse da Allah ke. To za mu zo mu samu mawaƙif halafa fiha Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu gurare takaitattu da manzan Allah ya rantsuwa, imma ce wallahi, ko kuma ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ko wallazi nafsi biyadihi, irin wannan rantsa-rantsan dai. Ya ce la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, ba wani wanda zai ji an aiko ni a cikin wannan al'umma gaba ɗayanta. Kaga ummatu me kenan? Ummatu da'awa ke, kowa da kowa. Yahudiyun, kaga ba Yahudi ya shiga, wala nasraniyun, ko ma ba nasare ya ji an turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma lam yu'min o wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, wa lam yu'min, kuma bai imani ba. Kaga lam fil madi ke, har ya mutu. Lam yu'min billadhi ursiltu bihi, da abin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, to illa kana min ashabin nari, direct entry ne kawai, sai ya kasance cikin yan wuta. Duk wanda bai imani da manzancin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, face ya zama dan wuta. Wannan shine fassarar hadisin. Maimaita fassarar: wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hannun shi, shine Allah ke. La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, Babu wanda zai ji an turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan al'umma, imma yahudi wala nasrani, ko ba yahude ne ko ba nasare, thumma yamutu walam yu'min billazi ursiltu bihi, ya mutu kuma bai imani da abin da aka turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ba, illa kana min ashabin nari, ba ce ya zama dan wuta. To dirasan wannan hadisin, na farko mu ɗan duba sanadul hadith. Na biyu, dawa dawa suka fitar da hadisin. Na uku, wajabcin imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, guraren da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa. Na biyar, tabbatar da siffan hannu ga Allah mai girma ɗaukaka. Na shida, da ya ce la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma. Al'umman ta kasu kashi nawa? Kashi biyu. Sannan abu na bakwai, ok, a nan akwai uslubu taqdim wa ta'khir. Wa aka gabatar akan wa? Za mu zo mu ji. Kai ka duba wa aka fara gabatarwa. Ya ce la yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani. To za mu dan ɗauki uslubin taqdim da ta'khir akan ka'idan gabatar da wanda ya cancanta a gabatar. Sai kuma summa ya mutu, maybe akwai maganar mutuwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Da kuma kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da kuma kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Sai na ukun, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un. To kaga Qur'ani ya ta ambata mana maut, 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 maut. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Biyar kenan. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Da kuma qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Kaga ko idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Kenan mutuwa dai abu ne sananne. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, kafin mutuwa ta zo ma ɗayan mu. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. To summa ya mutu, kaga maganar mutuwa dai kaman ina ga wannan ayoyin sun yi shi mai ko aya ɗaya ce ma ta isa. To sannan kuma akwai magana illa kana min ashabin nari. Ok, wannan zai ja mu wani karatu daban ke. Face sai ya kasance dan wuta. To da waye da waye dan wuta? Ina ga karatun ya kamata ya zama daban. Sai kuma ma yustafadu min alhadith, me hadisin yake karantar da mu? To kaji abin da yake cikin hadisin kenan yaya yana da faɗi sosai. To mu fara daga farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Okay, a'a, ba shi ba tukunna. Za mu fara da me? Isnadin hadisin. Isnadin hadisin, Imamu Muslim ya rawaito shi, amma ya rawaito shi a cikin Kitabul Iman, hadisi na 153, 153, wujubul imani bi risalatin nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da aka mai take wajabcin imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Imam Muslim ya rawaito shi ta hanyar Yunus ibn Abdul A'la. Shi Yunus ya rawaito daga Ibn Wahab. Ibn Wahab kuma ma ɗalibin waye? Imam Malik. To shi ya rawaito shi daga Amr. Amr kuma ya rawaito daga Abu Yunus. Abu Yunus daga Abu Huraira. Kaga daga saman isnadin Abu daga Abu ken, Abu Yunus daga Abu Huraira. To sannan tsakiyan shi kuma Ainun daga ainun. Ok, ainun daga ainun daga abu daga abu. An gane? Ainun guda biyu shine a tsakiya, sai kuma abu a sama. Kenan abu na sama shine abu wa? Abu Huraira. To abun da ya rawaito daga Abu Huraira shi yawa? Abu Yunus. To sannan kuma wanda ya rawaito daga Abu Yunus shine Amr. Wanda ya rawaito daga Amr shine wa? Abdullah ibn Wahab. Khalas. Kaga Abdullahi ibn Wahab daga Amr daga Abu Yunus daga Abu Huraira. To wanda ya rawaito daga gurin Ibn Wahab shine Yunus, Yunus ibn Abdul Ala. Ok, ka duba yadda isnadin nan yake: Yunus daga Abdullahi ibn Wahab daga Amr daga Abu Yunus, har yanzu abu daga shi daga Abu Huraira. Wannan shine hanyar da Imamu Muslim ya rawaito hadisin. To sannan Imamu Ahmad shi ma ya yi riwayan wannan hadisin ta hanyar Abu Yunus ɗin nan, amma isnadin shi ya bambanta da isnadin Imamu Muslim, kuma isnadin shi ya fi zama alin, sai dai isnadin Imamu Muslim ya fi zama ingantacce. Domin Imamu Ahmad, kamar yadda na kwafo shi a gurin a nomba na 8609 a Musnad Ahmad ken 8609, shi Imamu Ahmad ya rawaito shi daga Alhassan ibn Musa. Alhassan, wannan hanya ta Imamu Ahmad ken, Imamu Ahmad daga Alhassan ibn Musa, Alhassan ibn Musa daga Abdullahi ibn Lahi'a. Ok, Abdullahi ibn Lahi'a gurin malaman hadisi suna da abin cewa da wannan isnadin nan ya zai zama yana da rauni ke. To shi kuma daga Abu Yunus, Abu Yunus daga wa? Daga Abu Huraira. To amma babu iskali, tunda ba Ibnu Lahi'a kawai ya kawo hadisin ba ko akwai Amr ya mai mutaba'a, sai zama babu iskali. To sannan wani isnadin daban a gurin shi Imamu Ahmad ya rawaito shi mai namba na 8203. Imamu Ahmad ya rawaito shi daga Abdurrazzaq, Abdurrazzaq As-San'ani daga Ma'mar, Ma'mar daga Hammam, shi Hammam direct sai ya tsallake zuwa gurin Abu Huraira. Kaga kenan ɗaliban Abu Huraira wannan isnadin a wannan hadisin su nawa ne kenan? Su nawa? Su biyu ne kenan. Yanzu muna da Abu Yunus da kuma Hammam. Hammam, Abu Yunus kuma yana da ɗalibai nawa? Yana da ɗalibai nawa? Yana da ɗalibai biyu. Kaji yaro har ya gane, ɗalibai biyu, wadawa? Abdullahi ibn Lahi'a da Amr. To daga nan isnadin kuma sai rabu. Wannan shine isnadin hadisin ke a gurin wa? Imamu Muslim da kuma wa? Imamu Ahmad. Kenan ka duba hadisin sosai, Imamu Bukhari ya kawo shi? A'a, akhrajahu Muslim wa farada bihi anil Bukhari. Imamu Bukhari bai kawo hadisin ba. To mun gane wannan matsalan farko? A mun gane matsalan farko, sanadul hadith. Kawai za ka iya koma Sahihu Muslim da kuma Musnad Ahmad, khalas. A cikin Sahihu Muslim muka ce namba na 153, Kitabul Iman, Kitabul Iman. A cikin Musnad Ahmad kuma gurare guda biyu, akwai gurin farko 8203 da kuma 8609, khalas. To sai abu na biyu a cikin hadisi ya ce: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammad yake hannun shi, shine Allah ke. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, hadha halifun billah, wannan ma rantsuwa ne da Allah. Wa huwa allazi biyadihi kullu nafsin jalla wa ala, kuma Allah shine da ran kowa yake hannun shi. To wannan kenan yana daga cikin uslubin rantsuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Amma mun fi gare huruful qasami guda uku, majmu'atun fi qawlika madha? Huruful qasami guda uku, majmu'atun fi qawlika madha? Tabawa. Tabawa. Ok, anti tabawa.
Ma'ana abin da ake nufi, ta tallahi, ba billahi, wa wallahi, shine majmu'atun fi qaulika tabawa. Kuma wannan zai wahala ka duba wani littafin nahawu ka same shi, ce majmu'atun fi qaulika tabawa. To daman su Laraba suna da tabawa ne? Wannan kaga an kero shi ne daga nan Jos kenan. Majmu'atun fi qaulika tabawa. Ta me kenan? Tallahi, ba billahi, wa wallahi. To wannan hadisin yana nuna maka halaccin rantsuwa ba tare da an ce rantse ba. Halaccin rantsuwa ba tare da an ce rantse ba. Za ka samu wani takaitaccen littafi mai take Mawaƙifun Halafa Fiha Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wasu gurare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa. Wanda ya littafin shine Abu Muhammad Khamis As-Sa'id. An buga littafin 1418, at-taba'atul ula kin. Mawaqifun Halafa Fiha Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mawaqif din, tunda bani littafin, amma ga wanda na samo, maybe ma ya fi wanda shi ya kawo a cikin littafin. Manan kana son wannan karatun da sauƙi, sai ka tintibi Muhammad Nasiril Albani a cikin Sahihul Jami As-Sagir. Sahih Al-Jami As-Sagir, mana littafin Imamu Suyuti ken, Aljami As-Sagir. To shi ya rattaba mana littafin alphabetical order. Kaga sai mu je babin me kenan? Wallazi wa. To da na je harful wawi, sai ga karatun nan baja-baja. To ina son karanto hadisan da manzon Allah ya rantsuwa. To kaga sai kai da ka dinga selecting, okay, guri kaza a mas'ala kaza manzon Allah ya rantsuwa sallallahu alaihi wasallam, a mas'ala kaza manzon Allah ya rantsuwa sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 7056, 7056, Annabi sallallahu alaihi wasallam: wallazi nafsu Muhammadin biyadi, in ala al-ardi min mu'minin illa wa ana aula bin nasi min, illa wa ana aula nasi bi, fa ayyukum taraka dainan aw daya'an fa ana maulahu, wa ayyukum taraka malan fa ila al'asabati man kana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa wannan hadisin, hadisin Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira: wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wannan ran Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hannun shi, shine Allah, in alal ardi min mu'minin, ba wani mumini a bayan ƙasa, illa wa ana aulan nasi bihi, face ni na fi cancanta da wannan mumini. To fa ayyukum ma taraka dainan, to duk wanda ya bar bashi ko ya bar tarin iyalai, fa ana maulahu, ku zo ni zan biya. Wa ayyukum taraka malan fa ila al'asabati man kana. To amma mutum ya bar dukiyan shi, ba abin shi bashi, khalas, a ba ma asiban shi. To kaga matsalan bashi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu cancanta da rayukanmu, manzon Allah ya rantsuwa ɗaya ke. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ibnu Mas'ud, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, rantsuwa ta biyu ke, inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna. Ce na rantse da wanda raina yake hannun shi ne Allah, wallahi ina fata ku al'umma ta ku kasance ku ne rabin 'yan aljanna. Domin aljanna fa ba wanda zai shige ta sai musulma, sai musulmi. To amma ku ɗin gaba ɗaya in an tattara ku, wa ma antum fi ahli shirki, in an tattara musulman duniya gaba ɗaya cikin mushrikai, illa ka sha'ratil bayda fi jildi thawril aswad. To a ce kaman farin fata ne ɗan mitsitsi haka, farin gashi a cikin baƙin saniya, ɗan shata kaɗan, to haka muke a cikinsu. To kaga kenan mu ne rabin 'yan aljanna bi iznillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa kan al'umman shi su ne rabin 'yan aljanna. Guri na nawa kenan? Na biyu. A guri na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi la ghifarun wa aslamu wa muzaina wa juhaina wa man kana min Muzaina khairun inda Allah yawmil qiyama min asadin wa tayyin wa ghatfan.
Wannan ƙabilu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ambata sun fi alkhairi gura ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ƙabilan Ghifar da Aslam da Muzaina da Juhaina, to wannan sun fi alheri a gurin Allah fiye da ƙabilan Asad. Kaga wannan taskiya ce. Kai to da ma a ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la qabilatu Hausa, wa kaza wa kaza. Kaga da mu ma mun haye ke, amma bai ambata Hausa ba, bai ambata Fulani a ciki ba. Ya ce la Ghifarun wa Aslam wa Muzaina wa Juhaina, wayannan sun fi alheri a gurin Allah fiye da Asad da Tai da Ghatfan. Ga wani babban sahabi da ake ce mai Sa'ad ibn Mu'adh, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya rantsuwa ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi lamanadilu Sa'ad ibn Mu'adh fil janna ahsanu min hadhihi. Ya rantse da falalan ya rantse da Allah cewa lalle ɗan hankacib na Sa'ad ibn Mu'adh a cikin gidan aljanna ahsanu min hadhihi. Guri na huɗu sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la ya'tiyanna ala ahadikum yawmun, wallahi wata rana za ta zo daga ɗayanku, wala an yarani, ce ya ido biyu da ni, thumma li an yarani, kuma wallahi ya ido biyu da ni, ahabbu ilayya min ahlihi wa malihi ma'ahum, zai fi son ya ganni fiye da iyalan shi da dukiyar shi gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsuwa wannan zai faru. Daga cikin guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ya yi rantsuwa ce ma asbaha inda ali Muhammadin sa'u habbin wala sa'u tamrin. Ce na rantse da Allah, za ka ɗau manzon Allah yana da kuɗi ne sosai. Ce wallahi yau ɗin nan an tashi alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su mallaki sa'i ɗaya ba na hatsi. To kai kuma kana nan kana ta ɓaɓatu, wai kun shiga wani yanayi. Wani yanayi kuka shiga? Ka duba manzo Allah sai da ya rantsuwa. Maybe kai yanzu kana da mudu 10, to amma yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma asbaha inda ali Muhammadin sa'u habbin, sa'i ɗaya na hatsi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi da shi a gidan shi ba. Kai wala sa'u tamrin, kai sa'i na dabino ma babu a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga yayi rantsuwa da irin yanayin da ke ciki. To kaga in ya kasance irin wannan, mu ma sai mu dinga duba, okay, yanayin da muke ciki ma alhamdulillah. Daga cikin yanayin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa akai, ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma min abdin yu'minu thumma yusaddidu illa sulika bihi fil janna. Babu bawan da zai imani sannan kuma ya zama daidai akan sunna illa sulika bihi ilal janna, ya face sai an yi hanyar aljanna da shi. To kaga kenan lallai mu dage akan imani kuma da zama mai daidai da daidai. Ya ce wa arju Allah ya dukuluha ahadun hatta tabu'a antum wa man salaha min zurriyatikum masakin fil janna. Kuma ina fata wallahi ba wanda zai shiga cikin gidan aljanna har sai ku kun fara shiga tukunna, da kuma wanda suka yi imani cikin zurriyanku, da kuma wanda suka yi imani cikin zuriyarku, sai kun fara zama a cikin gidan aljanna ka. Sai ce walaqad wa'adani rabbi, mahalicci na mun alkawari, an yudkhala aljannata min ummati, al'umma ta shigar da su aljanna 70,000 bi ghairi hisab, mutum 70,000 babu hisabi. To sai wannan hadisin da muke kai, shi ma yana cikin jerin Sahihul Jami'u Sagir, shine na 7063: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, amma na ya kawo shi la yahudiyyun wala nasrani thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yayi rantsuwa akan cewa duk wanda bai imani da shi ba dan wuta ne, sai da manzo Allah ya rantse sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa na 7064 ce wallazi nafsi biyadihi. Okay, wancan nan ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, nan kuma ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wannan raina yake hannun shi, Inna sikta ko inna sikt sikt in ta nemi me? In ta nemi lada a gurin Allah. Da ta tsaya tana kuka, khalas, shi ya tafi aljanna ma ya tafi, an gama. An ji hadisin, wallazi nafsi biyadihi inna sikta la yajurru ummuhu bi sararihi ila aljanna. Bari bari zai ja mahaifiyar shi da cibiyar shi zuwa aljanna, amma da sharadi ɗaya, idza ihtasabathu, in kika nemi lada a gurin Allah. To daga cikin hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rantsuwa akwai hadithul haud, tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 7067, ya ce wallazi nafsi biyadihi la'azudanna rijalan an haudi, ce na rantse da Allah sai na koro su mutane daga tafkina. To magana ta jika ke. Tun sai ka tambayi kanka, ina ciki wanda manzon Allah zai kore ni? Kana ciki? To lasisin ka zama tare da shi shine ka bi sunnar shi. Amma wallahi ka je ka jirkita abubuwa, wallahi zaka ga ba daidai ba, wallahi zaka ga ba daidai ba. Famar ragiba an sunnati, tun daga nan ya ce falaisa minni. To ka je kana wani inda barbarunka, khalas, baka tsaya kan sunna daidai ba, khalas, kai ka san yadda zaka kare. Wani hukunci da aka kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yaro na ne yana hidima a gidan wancan, sai je zina da matar mai gida. To ya Rasulullah, ka mana hukunci da littafin Allah. Shi to annabi ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah. Kaga kenan alkali a kotu ma zai iya rantsuwa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah. Sai ce baiwar da ka bayar da dabbobin da ka bayar a mayar maka, ɗanka kawai za a mai bulala 100 ne wa tagribu am, a kai shi wani gari daban yayi bakunta shekara ɗaya ƙarƙashin alƙali. Matan Alhaji kuma da aka yi zina da ita, jefe ta za a yi. Gama ya Unais, ka tafi zuwa gurin matar, in ta yi itirafi a jefe ta, in ta ce eh sun yi zina, khalas, jefe ta kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da yi me? Sai da ya rantsuwa. To ma'ana a wajen hukunci ana samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana rantsuwa ke. Daga cikin guraren da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa, in uwan wannan hadisin nake kawa ke, ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, li an ya'khudha ahadukum hablahu, mutum ya ɗauki igiya, fayahtatiba ala dhahrihi, ya je ya nemo itace ɗibo shi a bayan shi, khairul lahu min an ya'tiya rajulan fayas'alahu, shi yafi mai alkhairi da ya zo ya tambaya ya roƙo. A atahu aw mana'ahu, imma ya bayar, alhajin ya bayar, ko a masallacin sun bayar, ko ma wasu bayar ba, mafi alkhairi dai kawai je ya samu dan abin da zai samu kuɗi. To ka duba irin wannan lokacin, sai ga mutum ya fito shi daga Jingir yake. A to nan Jingir ne, ya za mu yi magana gaskiya daga Jingir yake? Ko ɗazu na ga wani shi daga Jingir yake, menene menene, sai wani alhaji ya tare shi, kai a Jingir ɗin gidan kusa da gidan wa kake? Sai kama kame kame. To limami ya ce kawai alhajin za ka taimaka mai, su taimaka mai. Kaga ko ma'ana kaman ƙarya ne. To zan fara kama kame in an ce ni daga Jos nake, a wace unguwa, kusa da gidan wa? To ai kaga mutanen can za su fi ni sanin halin da nake ci. Amma ka tsallako sai ka zo ka ce wai da Allah jama'a mi ina neman taimako ne, ni waye, ni waye, ni student ne, ina neman kaza kaza, yanzu saura ₦10,000 ne ma ya rage. To kaga ba za mu gane bai. Da anguwanku kai wannan bayanin za su fi ganewa. Eh tabbas kai student din ne, eh tun yaushe ka bar makaranta? To wannan dai ta zama annoba jama'a, ta zama annoba. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantse, mutum ya ɗauki igiya ya je ya itace, shi ya fi mai alkhairi. Daga cikin hadisan da manzon Allah ya rantsuwa, kuma wannan ya kama mu gaba ɗaya, 70-70, okay, a cikin Sahihul Jami'u Sagir, 70-70, hadisi 70-70 nawa kenan? 770 cip cip. Yace wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'rufi, wallahi in ma ku dinga umarni da kyakkyawa, wala tanhawunna 'anil munkari, ku dinga hana mummuna, in ma ku yi ko kuma aula yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban min indihi, ko kuma an kusa wallahi Allah ya turo muku uquba daga gurin shi. Summa latad'unnahu, Kuma ku ta roƙon Allah, fala yastajibu lakum, Allah ba zai amsa. Kaga kenan ashe rashin al'amru bil ma'ruf da nahyu anil munkar bala'i. Sai a rasa daga ina wannan bala'in yake. Ok, ashe ta hanyar ba ma umarni da kyakkyawa, ba ma hani akan mummuna. Malai ce hadisi hasan. Kai sai ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, in ma ku yi umarni da kyakkyawa ku hana mummuna, ko kuma Allah ya kusa ya turo muku da bala'i. To kaga irin wannan bala'in hauhawan farashi kamar ɗan ƙarami ne ko? To shi ma kamar umarni da kyakkyawan ana yi sosai ne? In ba a masallaci ba, kai ka taɓa gani yanzu ashe an shiga unguwa, mun je da'awa fardiyya, mun je za mu yi da'awa, ce malam zo mu ɗan zauna mana, muna da wa'azin minti 2. Muna irin wannan wa'azin? To kaga kenan an daina umarni da kyakkyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci abinci, ce wallazi nafsi biyadi, ya sha farfesu, masha Allah, an kawo ruwa, an ci dabino, ce to wallazi nafsi biyadi la tus'alunna an hadha an-na'im, wallahi sai an tambaye ku wannan ni'iman yawmal qiyama. Akhrajakum min buyutikumul ju', yunwa ta fito daga ya fito da ku daga gidaddajin ku, kai Abubakar da Umar. Summa lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, sannan kuma ga ni'ima, ciki ya cika. Ta ce wallahi sai an tambaye ku wannan ni'ima. To abincin da aka baka sai an tambaye ka, to ina kuma wanda kai ka samo ta hanyar cuwa-cuwa? Tafiye-tafiye kawai ka ce ka kashe naira miliyan 100 kaza, tafiye-tafiye kawai. Musamman 'yan siyasanmu, ka duba yadda ake wacaka da kuɗi. Kaga yanzu mutum ya kashe miliyan 400 misali. To dukkan mu 'yan Najeriya nawa ne? Dukkan mu nawa ne? Miliyan 200 da ɗan. To a bar shi miliyan 200, to kowa zai samu nawa kenan? A'a, miliyan 400 fa. Wani minista ya kashe miliyan 400 fa a ta ɗan tafiye-tafiye kawai. To kaga an raba ma kowane ɗan Najeriya ba biliyan ba, miliyan fa kawai, miliyan 400 tafiye-tafiye kawai. Yanzu mutum nawa yake fama da yunwa a Najeriya? To kaga dai ƙasar tamu kenan, wallahu musta'an. Daga cikin hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa, yace wallazi nafsi biyadi, musamman ga wanda ba sa zuwa sallan farilla, yace laqad hamamtu an amura bi hatabin fayuhtaba. Nayi himmatu in ce a min itace, sai a tafi a itacen. Sannan in yi umarni a tada sallah, sai in yi umarni wani ya shiga ya ci gaba da sallan, kamar Abubakar ke inda zai ce to Abubakar ne. Sannan in tafi gidajen mutanen da ba sa zuwa sallah, manzan Allah sallah ce in bin kokkona su. Jama'a suka ce annabi sallallahu alaihi inda sun san za a dan samu wani maiko maiko a masallacin, ko na tsan tsoka tsoka, wallahi da sun zo sallan isha. To annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rantsuwa akan me? Yayi rantsuwa akan wallahi yayi nufin ya je kona wanda ba sa zuwa sallan farilla. Daga cikin hadisai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, law lam tuznibu, ce inda ma a ce wai mu ba ma zunubi kwata kwata, to la zahaba Allahu bikum, wallahi da sai Allah ya shafe mu, wala ja'a bi qaumin yuznibun, sai Allah ya kama su zunubin kuma fa yastaghfiruna Allah, su roki gafaran Allah kuma Allah ya gafarta musu. Kaga kenan ashe ba laifi ba ne in yi laifi. Yau laifi shine in doge, ko laifi shine in yi kin yin istighfari. Amma kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. To kaga lalle mu dage da me? Ana kwadaitar da mu mu dage da me? Istighfari. Daga cikin hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa da Allah, hadisin gashi a Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, ce wallazi nafsi biyadi laula anna rijalan min almu'minina la tatibu anfusuhum an yatakhallafu anni. Ce na rantse da Allah, da wayansu daga cikin muminai ransu ba zai ba su ji daɗi ya kasance ni na fita sannan su kuma suna gida ba. Wala ajidu ma ahmiluhum alai, kuma ni bani da abin da zan yi sponsoring ɗinsu su tafi. Ma takhallaftu an sariyatin taghzu fi sabilillah.
Ce wallahi duk wata sariya da za a fita, dakaru za su fita, manzan Allah ce wallahi sai na fita. Da ma sun yi manzan Allah ya fita, da akwai su kuma ba su da abin da za su tafi, kuma manzan Allah ba zai ɗaukan su ba. Zai ce wallazi nafsi biyadi lawadittu anni uqtalu fi sabilillah. Ce wallahi na yi buri a kashe ni fi sabilillah, sannan a rayar da ni, sannan a sake kashe ni, sannan a sake rayar da ni, sannan a sake kashe ni, sannan a sake rayar da ni, sannan kuma a sake kashe ni, daga nan kuma sai kiyama. Manzan Allah ya rantsuwa, ya yi buri akan me? Ya yi shahada ke. To ga wani abin da muke ciki yanzu yanzu nan, 7076: wallazi nafsi biyadihi la ya'tiyanna 'ala nasi zamanun. Ce na rantse da wanda raina yake hannun shi, zamani zai zo mutane, la yadri alqatilu fi ayyi shay'in qatala, wanda ya kisa bai san dan me ya kisan ba, wala yadri almaktulu fi ayyi shay'in qutila, shi ma wanda aka kashe dan me aka kashe shi, shi ma bai sani ba. Wannan muna ciki ko? Manzo Allah sai da ya rantsuwa, kaga sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Sahih Muslim. Hadisi na 7077, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake rantsuwa, wallazi nafsi biyadi la yushikanna, ce saura kiris, an yanzila fi kubnu Maryam, dan Maryama ya sauka, hakaman muqsitan, ya zama mai adalci, mai hukunci mai adalci, wa imaman adlan, ya zama limami mai adalci. In ya sauka, fa yaksira saliba, sai ya karya mai cross, wa yaqtula al-khinzira, ya kashe aladu, wa yada al-jizyata, ya sauke jizya, wa yafida al-mal, dukiya ta yadu, hatta la yaqbalahu ahad. Har ba wanda zai ce wai ka ɗauko wai ₦100, ₦200. Ka ji limami wani yayi sallah masallatan ƙauye sai a wurga mai ₦50, ₦20. Useless. ₦20, me zan yi da ₦20? A wannan lokacin kafi ƙarfin haka. Wa hatta takuna sajdatul wahida khairan min ad-dunya wa ma fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da saukan Annabi Isa sai da ya me? Sai da ya rantse da Allah. To da wannan Sheikh Ahmad Shakir ya ce wanda yake cewa Annabi Isa ba zai dawo ba shi da imani. To domin hadisan sun fi ƙarfin ka ƙaryata su, hadisai ne mutawatirai. An gane mutawatira? Maybe muna da karatun insha Allahu me satin nan kenan a cikin littafin Al-Iqtisad fil I'tiqad, saukan Annabi Isa, bayyanan Dajjal, Yajuju wa Majuju. Maybe zai kai mu zuwa ga saukan Annabi Isa kenan alaihi salam. To zaka ji yadda hadisan suke mutawatira daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mal Albani ya ce da dadewa ya fitar da hadisai 40 masu inganci. Hadisi nawa? 40. To kaga ko hadisi ɗaya ne ma ka iya da shi. Amma dai tun muna firamare muna ta jin da Annabi Isa zai dawo, ba zai dawo ba, menene menene. Ce a ni ti ina jin ina ɗan ƙarami, ina ɗan firamare ko nake jin wannan saɓanin. Ce a da kuma muna kallon NTA PRTV. Kaga da tashoshin kenan, NTA PRTV, musamman ranar Lahadi, ce Annabi Isa mai ceton su zai dawo, zai sauka, menene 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 menene. Kuma lokacin gidaddajinmu yana tare da nasu. Ce a kafirai suna ce Annabi Isa zai dawo ya cece su. Wayansu malamai suna ce eh, Annabi Isa zai dawo, manzan Allah ya kai faɗa. Wayansu kuma su a'a, manzan Allah ya ce, amma kuma dai akwai tawili, kowa ba su yadda ma Annabi Isa zai dawo ba. Ce okay. To tun lokacin nake da interest in yi bincike in gane meye gaskiyar magana. To yana ga tun 2003 na fara muzakira, kamar ya kammala ma kama a matsayin littafi ke. At-tasrih wa at-tawdih bima tawatara min nuzulil masih. Na yi copy copy ne dai daga can, daga can, daga can, na dan kwafo wa'insu abubuwa, amma dai zai bada ma'ana, ya bada ma ma'ana din. Domin ko da ka duba wasu littafai, ni kofin da na yi ba irin direct copy ba ne, a ni ma akwai dai irin nawa yan dabarbarin dai. Yau daga can, daga can ɗan har haɗo, to sai in ɓatar da sawu ke.
Ba wai ka ce direct copy ko daga internet, ka je ka duba a internet ɗin waye irin wannan rubutun, kamar babu shi. Amma za ka samu dai littafai da aka yi akan saukan Annabi Isa alaihi salam. Daga ci akwai littafin Mala Albani, Qissatul Masihi Dajjal kenan, wa nuzulu Isa alaihi salam wa qatlihi iyahu. To na fa'idantu da wannan littafin sosai. Fitan Qissatul Masihi Dajjal, kissan Masihu Dajjal daga farkonta zuwa ƙarshenta. To sai na biyu, wa nuzulu Isa alaihi salam, da saukan Annabi Isa alaihi salam, wa qatlihi iyahu, da kuma yadda shi Annabi Isa alaihi salam zai kashe wa Dajjal. To Mal Albani ya kawo comprehensive kissan daga farkonta zuwa ƙarshenta. To hadisi ne mutawatir. In sake karanta hadisin: wallazi nafsi biyadihi la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam. An kusa, saura kiris Annabi Isa dan Maryama ya sauka a cikin ku. To wani ya ce ba zai sauka ba fa, kuma ga hadisin ya yake muttafaqun alaihi. A to kai wato waye raunata hadisin? To ka san yanzu akwai malaman hadisi, masha Allah. Hadisin ma da yake Bukhari ma sai ce a shi ma menene, da'ifi ne. Hadisin da yake muttafaqun alaihi ma sai ƙoƙarin ya ce me, da'ifi ne. To kaga wani irin karatu, Allahu alam. Hadisi na 7078: wallazi nafsi biyadihi la yuhillanna ibn Maryam bi fajr rauha hajjan aw mu'tamiran. An yi kusa Annabi Isa alaihi salam ya ɗauki harama daga Rauha da aikin hajji ko umara. Ok, in ya dawo kenan. Wallazi nafsi biyadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake rantsuwa akan Ummul Qur'an. Wallazi nafsi biyadi ma unzila fit tawrati wala fil injili wala fi zaburi wala fil furqani mithluha. A wannan littafai guda huɗu ba a saukar da kaman wannan surar ba, yani Ummul Qur'an. Wa innaha la sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Ce sai da ya rantsi a matsayin Fatiha, masha Allah. Annabi sallallahu alaihi ya sake rantsuwa da Allah: wallazi nafsi biyadihi ma min rajulin yaɗu imra'atahu ila firashihi fata'ba alaihi. Annabi sallallahu alaihi ya yi rantsuwa da Allah, babu mutumin da zai gayyaci matar shi zuwa ga shimfiɗar shi ta ƙi, illa kana allazi fis sama'i. Waye fis sama'i kenan? Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna, kuma aqidan kowane annabi. Illa kana allazi fis sama'i sakhitan alaiha hatta yarda anha, har sai mijinta ya yadda da ita kafin Allah ya yadda da ita ita ma. To ga wani hadisi na 7081: wallazi nafsi biyadi. Matsalan ƙaunar juna da sallama, sai da manzo Allah ya rantsuwa, ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu. Sai da ya rantsuwa kan matsalan. To mun ɗauke shi da wasa-wasa, to wallahi manzo Allah sai da ya rantsuwa: wallazi nafsi biyadi, ce na rantse da Allah, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, ba za mu taɓa shiga aljanna ba wallahi sai mun imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, sannan ba za mu taɓa imani ba sai mun ƙaunaci juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Shi afshu salama bainakum. To kaga yaɗa sallama zai kai mu ina? Mu ƙaunaci juna. Ƙaunan juna kuma zai kai mu tashar me? Imani. To ga hadisan nan barkate, kamar yanzu man karanta, okay, wallazi nafsi biyadi. Ga wani: wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidi. Okay, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da rantsuwa akan ƙaunar shi. Ya sake ce mana: wallazi nafsi biyadi la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Okay, mun ji wannan riwayan kuwa? Wallazi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, ya ce min alkhairi. Inda kake so ma kanka alkhairi, to ka so ma dan uwanka haka. Da ba ka gan dai alheri ne kuɗi yau inda nake so ma, a kai kai so so ne, amma son kai da arziki a gidan suwa ne. Kaga ya kuke cewa da arziki a garin suwa ne, to gara a garin ku ko da kuma a gidan suwa ne.
Kaga ina imani? Manzo Allah ya kore, wallahi ba imani. Kaga magana kenan, ashe ba ta imani bace. Da ɗakin su wane? A gwanda a ɗakin mu gaba ɗaya mana, ba ka ce wai daga da wane gwanda ni, a'a, da a hannun su wane. Yau kaga gwara a hannunsu. Ba imani wallahi. Wallazi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Haƙƙin makotaka manzo Allah sai da ya rantsuwa sallallahu alaihi wasallam. Wallazi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta yuhibba li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Haƙƙin makotaka sai da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rantsuwa. To sai kuma yasu hadisai da malam ya kawo mana, wallahi wallahi wallahi. Wannan a taƙaice wanda suka zo wallazi nafsu Muhammadin ko wallazi nafsi biyadihi. To akwai wallahi, sai da ya rantse da Allah, inni la arju an akuna akhshakum lillah. Wallahi ina fata na fi kowa tsoron Allah. Wa a'lamukum bima attaqi, na fi kowa tsoron Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sake ce wallahi inni la astaghfirullah, wallahi ina roƙon gafaran Allah, ina tuba ga Allah fiye da su 70 a rana, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi ina jin kukan yaro a masallaci kuma ina sallah, kawai sai da yana so ya tsawaita sai ya takaita sallah. Ok, suwa yake na a masallacin? To wani za su ce wai masallacin da mata suke zuwa masallacin Yarbawa ne, menene menene. Wannan rashin fahimtar sunna ne wallahi, domin hadisan da suka zo haka suna da yawa, littattafai ne malamai suka yi, Ahkamul Masajid lin Nisa. Amma kaga tunda mu masallatan gargajiya ne, khalas. Amma masallaci standard, Makka duba, mata suna zuwa? Madina mata suna zuwa? Quba mata suna zuwa? Masjidul Aqsa mata suna zuwa? To amma na unguwar mu fa mata suna zuwa? A'a. To kaga daga nan sai ka tantance. Amma akwai fitina, khalas, su zauna su yi sallah a gidansu. To almuhim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta rantsuwa, ya ce wallahi lad-dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. Wallahi lad-dunya ahwanu ala Allah. Wallahi duniya ta fi kaskanci a gurin Allah fiye da wannan dabbar da ta mutu, ba wanda zai ɗauke ta ko ya ci naman. Wallahi haka duniya ta fi kaskanci gurin Allah. Wallahi lallahu ashaddu farahan bi taubati abdihi. Wallahi Allah ya fi tsananin farin cikin bawan shi ya tuba. Mutum yana kan taguwar shi cikin daji kawai ta ɓace, yana nan yana zaune kawai sai ga ta ta dawo. Saboda tsananin farin ciki kawai sai tafka kuskure, ce ka Allahumma anta abdi, kai kai kai, wa ana rabbuka. Ce kai, aqta'a min shiddatil fara, bai ce kafara ba fa, amma kaga ni ne ko kai ne fa, sai a dora mai kaulasan kawai. To daga ciki ya ce wallahi mad-dunya fil akhirah, wallahi duniya in ka cure ta ka jefa ta lahira, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fi hadhihi fil yam, sai kwatankwacin a ce ka tsoma yatsanka a cikin teku. To ɗan ɗuruwan nan da zai ɗan daga ɗis, ita ce me? Ita ce duniyar fa. Ok, ashe duniya ba bakin komai take ba kenan. To sai hadisin ƙarshe da za mu tsaya kai na wallahi wallahi rantsuwa, wallahi la yu'min, ta wallahi la yu'min. Kamar duk ba mu karanta ma irin wannan hadisi sai yanzu. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Wa kenan ya Rasulallah? Ya ce allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk mutumin da makocin shi bai aminta da sharrin shi ba, to wallahi irin wannan makocin ba shi ba imani. To kaga lalle in kasance makoci na gari kenan. Amma ka ce kai zaka yi yanda kake so, zaka taka duk wanda kake so ka taka, ƙarshen baka da imani, kuma wanda ba shi da imani dan wuta ne, an gama. To kaman jimlan nan ta ɗan ja mana karatun da yawa. Wallazi nafsu Muhammadin biyadi. To fa'ida ta uku da za mu samu a nan shine isbatu sifati madha? Isbat sifati liyadi lillahi ta'ala. Mana kuma wannan Ƙur'ani ya tabbatar mana, sunnar manzon Allah ta tabbatar mana. A Ƙur'ani Allah ya ce wa qalatil yahudu, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim Wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Allah mai girma ɗaukaka ya sake gaya mana, qala ya iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al'alin. Allah ya sake ce mana tabarakallazi biyadihi almulku, biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da kuma na suratu Ali Imran, qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha, sai ce me? Biyadikal khair. To sannan daga sunna akwai hadisai barkatai. In ka koma Kitabu Tauhid na Ibnu Khuzaima, ba na Muhammad bin Abdul Wahhab ba fa, a'a. Kitabu Tauhid, in ka ce Kitabu Tauhid kamar na Muhammad bin Abdul, shi yana daga cikin ƙanana ƙanana ne, akwai maza a gaban shi irin shekara 300 nan, suna 300, ma'ana wanda suka daɗe da rasuwa fiye da shekara 1000 da kamar Ibnu Khuzaima ke. Da za ka samu yayi babin tabbatar da siffan hannu ga Allah mai girma ɗaukaka. Daga ciki akwai ɗan ƙwarya-ƙwaryen tattaunawa da aka yi tsakanin Annabi Adam babanmu da wa kuma Annabi Musa. Ce a Annabi Adam, kai ne babanmu da Allah ya halicce ka da hannun shi? Ok, Annabi Musa ke, kai ne annabi, kai ne babanmu, sun haɗu ke, kai ne babanmu. Tattauna da bacin mutunci, kai ne babanmu da Allah ya halicce ka da hannun shi, ya busa maka rai, ya ce mala'iku su ma sujjada, ya sanya ka aljanna, sannan kuma ka fitar da mu duka daga aljanna. Ai kaga da baka ci yar bishiyar nan, dukkan mu yanzu muna ina? Duk muna aljanna. Ce okay, Annabi Adam ya kalle shi, a kai ne Annabi Musa da Allah ya zaɓe shi ma magana kuma ya rubuta ma Attaura da hannun shi? Okay, yanzu dan bidiya ya zai yi da wannan hadisin ke? Ai kaga ni ban ce wane wane ba, ko dan bidiya dai kawai ya zai da wannan? Kaga dan bidiya yanzu ya tsargu, ka cika duniyan nan dan bidiya dan bidiya, zan waiwaye ne? Amma kai dan bidiya ne, kaga ka tsargu. To dan bidiya zai ce a wannan hadisin ya inganta kuwa? A hadisi ne ingantacce mana, hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. To hadisu shafa'a at-tawil, hadisin shafa'a mai tsawo tsawon nan, muka je kiyama Allah ya bar mu, sai mu tafi gurin a ce manyan duniya, sai su yi shara, mu je gurin Annabi Adam mana. Sai mu je gurin babanmu Annabi Adam, ce anta Adamu abul bashari, kai ne babanmu, khalaqaka Allahu biyadihi, har a kiyama ma Allah ya halicce ka da hannun shi, ya sa mala'iku suka maka sujjada, ya sanar da kai komai da komai, ba za ka hutar da mu ka mana ceto gurin Allah ba? To kaga kenan, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun, ko ba yahude ko ba nasare, mutum ya ji manzon Allah ya fito an turo shi, mutum ya mutu bai yi imani ba, face sai ya zama ɗan ina? Sai ya zama ɗan wuta. Kaga hadisin yana nuna maka halaccin rantsuwa ba tare da an ce rantse ba. Fa'ida ta farko ke. Fa'ida ta biyu, yana nuna maka shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta soke duk wata shari'a gaba ɗaya. Duk wata shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'ar shi ta soke. Fa'ida ta biyu, risalar manzon Allah kuma ta gangame ko ina da ina. Ya ce ko ba Yahude, Yahuda su ne aka tura musu wa Annabi Musa tare da tarin annabawa da yawa. Domin bai imani da manzon Allah ba fa ya taɓe. Ba nasare kuma fa, Annabi Isa alayhi salam, don ya imani da Annabi Isa kawai, bai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ya taɓe. To wanda bai ji da'awar ba fa, bai ji da'awar manzon Allah ba kwata-kwata, to shikenan, fa huwa ma'zur, kalas, shi ya haye kenan. Domin hadisin kaga yana cewa ya ji abin da aka turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To in bai ji ba gaba ɗaya ba, yana wani lungu can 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 can, ce kai ka taba jin sunan manzan Allah? Ce a kai kai, who is Muhammad? Shi wallahi bai taba ji. Za a iya samu. To shi yana da hanzari. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniya wal akhirah. Kaga lalle wannan hadisin hadisi ne babban hadisi, amma gashi nan jumloli ɗan kaɗan. Yau abin da ya rage mana, maybe muka samu wani lokaci, da ya ce yahudiyun wala nasraniyun, uslubu taqdim wa ta'khir. Qur'ani yana nan da yawa, uslubu taqdim wa ta'khir. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunya al akhirah. Allah ya sauƙaƙa mana. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.